Mai albarka a cikin wannan gari mai albarka, babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Yan uwa, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau kuma hutuban mu tafiya za ta motsa zuwa wani ɓangare daban na Alƙur'ani. Wannan ɓangare Alƙur'ani yana zuwa da shi saboda wasu hikimomi da dama. Hikimomi na shi zama wa'azi, hikimomi na ya zama a kwantar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi da rai da rayuwa, a natsar da shi. Ya Rasulullah, kul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ba kai kaɗai ne aka fara ma ba, ga abin da ya faru ga ɗan uwanka annabawa. Wannan ɓangaren shine ɓangaren hikayanto ƙissa da labari da tarihi, a kawo shi cikin Alƙur'ani saboda wasu darussa da ake son Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da sahabban shi a can lokaci da mu da muka zo da baya mu ilmanta, mu san abubuwan da ya faru domin ya zama muna darasi na rayuwa na yau. Don haka in kuwa haka ne, Alƙur'ani duk abin da ya zo da shi matsayin karantarwa yake. To yau za mu motsa a cikin ɗaya daga cikin surori waɗanda suka zo da bayani akan ƙisoshi. Kuma wannan kissa da za mu ba wai za mu kawo muku kissa ba haka abin nan zube ban ƙwarya ba, a'a, muna son mu waton mu tsinto darussa da ilmuka da wa'azi da suke a cikin wannan kissa. Kuma surar da muke son mu yi nazari a kanta, jama'a, ita daban ce a cikin Alƙur'ani. Duk ta bambanta da surori 13 na Alƙur'ani, wannan sura ta bambanta da su. Kun san da ta bambanta da su? Wannan sura ita tun da aka fara maganar kissa sai da aka ƙare kissa, ba a tsaya aka yi wata magana ba sai da aka faɗi ta taryan taryan, ɗaya bayan ɗaya, daki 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 daki, har aka gama kissa. Ba mu ce wai wannan kissa ta fi kowace kissa yawa a cikin Alƙur'ani ba. Muka duba kissar Annabi Musa, ta fi kowace yawa, Annabi Musa da Fir'aun. Da mai bi mata ita ce kissar Annabi Adam, abuna Adam, da yadda suka kaya da shi ɗan. Amma kisso wa'ancan kissoshin za ku ga za a faɗi wani ɓangare nan, can gaba wata sura a faɗi wani ɓangare, can gaba a faɗi wata ɓangare. Ba ka iya haɗa kissar Annabi Musa da Fir'aun ko kissar Annabi Adam da Iblisu sai ka kawo duka waɗannan kissoshin, ka je wannan sura ka ɗauko wannan ayoyin, ka je wannan sura ka ɗauko wannan ayoyin, ka je wannan sura ka ɗauko wannan ayoyi, sai ka haɗa su wuri ɗaya, sai su baka kissar Annabi Musa da Fir'auna ko Annabi Adam da Iblis. Amma ita wannan sura gaba ɗaya tun daga farko sai da aka gama kissar annabi wannan annabin Allah. Da shi ne malamai suke kiran wannan sura da suna abin nan amarya Alƙur'ani. Amarya Alƙur'ani. Saboda tana da wasu hikimomi, sannan ko da ranka ya ɓaci, ko da kana cikin wata damuwa, ka karanta wannan kissa za ka ji kwanciyar hankali, za ka ji jin daɗi, za ka ga yadda Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya biyo da kissoshi daki daki daki. Wane orators ɗin da ake magana? Allah da kanshi ya ce na hannu mu Allah bai ce na qussu alaika, mu ɗin nan za mu ba ka labarin a hasanar kisas, mafi kyawun kisoshi. Ko wace kisa ta Alƙur'ani tana da kyau, amma Allah da kanshi ya kira wannan ita ce tafi kowace kyau. La ilaha illallah. Duk kissa da kake ji cikin Alƙur'ani babu wata ke wannan. Allahu akbar. Ni kai na ganin kun gane surar da muke nufi. Wannan sura ba kowace bace illa suratu Yusuf alaihi salam. Suratu Yusuf ita ce a tsarin Alƙur'ani tun daga suratul Fatiha, Baqara, Ali Imran, ita ce sura ta 12. Ayoyinta ita tana da aya 111. Kun ga matsakaiciyar sura ce, ba irin su Baqara da Ali Imran da Nisa'i da An'am ba.
Sannan kuma ba irin waɗannan irin su Hamim ba, ko kuma kisa irin su Fatiha da irin su Fatiha da Kula bin Nasi. A ita tana mataki na biyu. Kun gane? Suratu Yusuf alaihi salam, amarya Alqur'ani, lalle ta cancanci wannan sura. To tana da episode episode da yawa. Kuma a kowane episode na wannan sura jama'a, a kowane episode cikin episode nata darussa ne da ilmoma da wa'azi da abubuwan da mutum zai koya na rayuwa. Kudu ba juma'a muke, lokaci ba zai ishe mu mu faɗi wannan, amma dai na tsakuro daga cikin episode na farko na wannan sura, shine ayoyi 6 na wannan sura, episode episode da take da shi. Allah madaukakin sarki yake cewa alif lam ra tilka ayatul kitabul mubin, wannan ayoyi ne na alqur'ani bayyanannu. Mun saukar da shi, mu muka saukar da alqur'ani, balarabin alqur'ani da harshen larabci, ko cewa za ku hankalta, saboda larabci na cikin yaruka masu faɗi masu hikima. Sai Allah ya tashi saukar da littafin shi, sai saukar da shi da larabci, saboda kun san akwai yarukan da ba su da faɗi. Shi kuma Allah zai isar da saƙo, saƙo mafi girman saƙo, sai aka duba cikin yaruka masu fasaha masu hikima, Allah ya zaɓi larabci aka aiko ya zama shi ne yaren littafin shi. Allah ce mu za mu kissanta maka mafi kyawun kissoshi daga abin da muka yi wahayi gare ka na wannan alƙur'ani ya kai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A can da baka da labarin wannan, ka san ko a baka labarin abin da baka da kayi kafi shauƙi da sha'awa na jin ko? To ya Rasulullah, Allah ke gaya mai dan Allah alimul gaibi ya ce na san baka da labarin wannan. Don haka abin da baka da labari ka kashe kunne ka saurara. Kuma wannan kissa da za mu baka ita ce mafi kyawun kissoshi. In ana karanta suratu Yusuf, jin kake kamar da ƙari, ga tausayi, ga ban sha'awa, ga ɗaukar darasi, ga bar ma Allah, ga kuma tunanin cewa gaba za ta yi. Ba shi ne rayuwa ba? Yo a faɗi a tashi, faɗi tashi, faɗi tashi, faɗi tashi, duk na cikin rayuwa za ka ji shi a cikin suratu Yusuf. Wallahi in kana karanta suratu Yusuf za ka ji ko kai mai baro kake, kana tuƙin baro ko kana yankan kumba ko irin mu malamai kana karanta suwa, ba ka ɗebe ɗan mahabbur kana zama shugaban ƙasa. Rashin da ni ba na taɓa ɗebe ɗan mahabbur zama shugaban ƙasa. A jama'a, duk shugaban ƙasan da aka yi in takardu ne aka yi takardu na? Abu da Allah ne. To don haka in kana karanta suratu Yusufa nan za ka gane cewa wallahi kowa kake kada ya zama wani abu. Kanka ne da kanka. Annabi Yusuf wani rijiya aka jefa shi. Bayan an jefa rijiya an ka ce babu shi, an ka je a je gidan yari. Sai yanzu ga shi babba ko cikin ministoci super minista. Kun gane? To za mu zo insha Allah in Allah ya ja kwanan mu da iko. Wata rana sai Annabi Yusuf yana ƙarami ba ya ce ya baba, ni fa na ga taurari 11. Wannan taurarin da kuke gani ƙananan ƙananan taurari. Da rana da wata dukkan su sun wayo suna gaida ni. Ya san baban shi ya san fassarar mawarki, don haka yana neman baban me ya fassarar wannan tauraro 11 da rana da wata duka sun wayo suna gaida Annabi Yusuf. Ya baba, ku bani labari, na san kai annabin Allah ne. Allahu akbar. Cikin abin da ni manta ba gaya muku ba, cikin darajar Annabi Yusuf, wanda ko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai da wannan. Annabi Yusuf wai kun san kakan kaka ne annabi ne, kaka ne annabi ne, baban shi annabi ne, shi annabi ne, ƴan uwan shi annabi ne. Annabi Yusuf shi ɗaya ke da wannan daraja. Kun ga Annabi Yusuf ɗan waye? Eh, da Annabi Yaquba. Annabi Yaquba annabi ne. Annabi Yaquba ɗan waye? Dan Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa annabi ne. Annabi Ishaqa ɗan waye? Eh, a Annabi Ibrahim, Annabi Isma'il kanan annabi, wan Annabi Ishaq. Wannan daraja, wanda yake da wannan daraja amma an ka jefa shi abin nan rijiya, wanda yake da wannan daraja aka kai shi yayi prison, shekara da shekaru yana cikin prison. Allahu Akbar. Baban ya san fassara, amma it's not yet time na shi faɗa mashi dalla dalla. Ka san ko ni kana iya ɗaukar daidai yadda hankali na yaro da girma na yaro zai ɗauka ka faɗa mashi. Wani abu bai cikin maslaha ko da ka san shi ka bayyana ma yaro, amma kana mashi hannunka mai sanda. Don haka yanzu me ya kamata Annabi Yaƙubu ya gaya ma Annabi Yusuf a this stage na shekaru nashi da wasu wuce shekara 7 ba? Ya ce mashi, Yusufa, abin da nake faɗa maka, wannan mafarkin da ka yi, kada ka sake gaya ma kowa, musamman ƴan uwanka, kada ka sake gaya musu. Ni da abin da ka gaya ma, in ka gaya musu to akwai matsala, za su ƙulla maka sharri. Kuma shaiɗan zai taimake su, dan shaiɗan maƙiyin ɗan adam ne, zai taimake su wajen ƙulla maka sharri. Ƴan uwan shi fa na jini. La ilaha. Wannan cikin darasi sai nuna mana ashe kenan ko ƴan uwa na wa ɗan uwa na jini abin nan sharri. Amma me ke kawo wannan? Me ke kawo wannan? Hasada. Ba Ƙabila ya wa Habila hasada ba? Kun ga wannan shine farkon laifin da aka, ko kuma laifuffuka na farko da aka fara saba ma Allah, shine hasada da girman kai wanda shi ya yi, da hasada wanda Ƙabila ya yi wa ɗan uwan shi Habila, da kwaɗayi wanda an ka ce kada su ci ƴaƴan bishiya suka ci. Wannan su ne ummul haba'is. Duk wani laifi yana ƙarƙashin wannan. Duk wani laifi branch ne na wannan laifukan guda uku: hasada, girman kai, kwaɗayi. Duk corruption ɗin da kuka gani, mene? Kwaɗayi ne. Duk wannan sharrin siyasa da kuke gani ana ta wa ƴan uwa ƙeta da mi da ƙarya, duk ne hasada. Duk wannan abubuwan da mutum bai kai bai sai ya shiga mota, ya shiga motar da bai abin nan ba, mina ne? Girman kai. Duk wani laifi da kai abin da zai shiga ɗaya daga cikin wannan guda uku. Don haka Annabi Yusuf dai ya gaya ma ɗan shi, at this stage abin da nake faɗa ma, kakka yadda ka gaya ma ƴan uwanka wannan abin. Akwai matsala. Amma kafin sannan zan gaya maka wata baiwa da Allah ya maka. Allah ya zaɓe ko cikin duk zuri'a su, ƴan gida, ƴan Ali Yaquba, ƴaƴana da zuri'ata da duk da za su zo baya, ba wanda ya kai darajar ka. Allah ya zaɓe ka, kai babba ne. Kuma zai ci ka ni'ima ce a kanka. Duk wahala da ka gani a rayuwa, za ka ga kamar za ka mutu, an je ku ga da mai za a je mashi rijiya. Amma duk wata wahala da ka gani, wallahi a ƙarshe wannan ni'ima da Allah yake nufi ka zama babban mutum, wallahi sai ka zama. Wai cin mu ni'imar ko alaika. Kamar da ya cika wannan ni'ima ga iyayenka, kakanninka Ibrahima, an so a jefa shi wuta, amma sai da Allah ya tabbatar da ni'ima ce. Wa Ishaqa, da kakanka Ishaqa ba iya aka kashe shi ba, duk sharrin Yahudawa sai da Allah cika ni'ima ce. To da Allah ya cika wannan ni'ima, kai ma a juya, a juya, a juya, zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana mazuru ana shaho, wallahi sai yayi. Don haka ina gaya maka Yusufa, sai ka zama babban mutum. Jama'a, wannan shine episode na farko. Ku da kanku lokaci yayi, ba sai na zaƙulo muku darussa ba a cikin wannan kissa. Wannan episode na farko na Suratu Yusufa, ku je ku yi tunanin wannan aya shidda da ni da ni. Yanzu dai mun ji cewa akwai hasada. Mun ji cewa da zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Mun ji cewa shi Allah shi ke zaɓe, ba kai ke zaɓe ba. Mun ji cewa Allah ke karewa. To wannan ayoyin guda shida, jama'a, kafin Allah ya sake ba mu wata dama, ku je ku yi nazari a kansu, darussa suna nan daban-daban da yawa a cikin wannan ayoyin guda shida. Fatan abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, kuskure Allah shi cikin zukata ya gafarta mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ulya. Allahumma inna nas'aluka bi kulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi كتابك أو علمته أحد من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا.